Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Umi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers wato Friday Eboka ya bayar da umarnin tuna 'yan sanda da yawa zuwa karamar hukumar Oyigbo da ke jihar domin zakulo wasu miyagu da suka yi wa ɗan sandan kwanton ɓauna tare da kashe shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar wato CP ya ba da wannan umarni ne a wata sanarwa ɗauke da sa hannu kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato Grace a Fatakwal a jiya. Sanarwar ta ci gaba da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers CP Ebuka Friday ya bayar da umarnin tura jami'ai masu tarin yawa a faɗin hukumar Oyigbo ta jihar domin zakulo masu aikata miyagun laifuka da masu aikata munanan laifuka ga mutanen kirki. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da aka kashe wani mataimakin sufetan 'yan sanda ASP Chris Josiah wanda ke aiki a hedikwatar 'yan sanda ta Afam da yammacin ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2022 a lokacin da yake komawa gida bayan aiki. Mutane biyar ɗauke da makamai ba a tantance ba suka yi wa ɗan sandan kwatan ɓauna inda suka buɗe wuta kan jami'an da ke majami'ar Assemblies of God Church Obiama Community Oyigbo, suka harbe shi har lahira a cikin motarsa mai lambar Lexus RX 300. Majalisar Kula da Harkokin Kamfanoni ta ƙasa a jiya ta amince da gaggauta bin tsarin aiki na rangwamen wutar lantarki na Zungeru. Hakan ya faru ne yayin da ta amince da tsarin hukumar tare da gabatar da tsarin gudanar da mulki na ɗorewa da kuma biyan bashin da ake bin ɓangaren wutar lantarki da aka mayar da shi zuwa hukumar kula da lantarki ta Najeriya. A cewar wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a Laolu Akande ya sanya wa hannu a yau. Na daga cikin muhimmin batutuwa da majalisar ta yi a jiya karo na uku a shekara ta 2022 a faɗar shugaban ƙasa wanda mataimakin ya jagoranta wato Yemi Osinbajo. A cewar Akande, kwamitin na NEPCO ya haɗa da ministan kuɗi a matsayin shugaba, yayin da mambobi za su haɗa da ministan wutar lantarki, Daraktan Janar Ofishin Kamfanonin Gwamnati, Babban Darakta Ofishin Kula da Bashi, Manajan Darakta da dukkan shugabanninta. An kuma yanke shawarar cewa an saka wasu manyan mambobi biyu daga kamfanoni masu zaman kansu a cikin hukumar. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. 'Yan kasuwar mai a jiya sun yi gargaɗin cewa Najeriya za ta iya shaida layuka daga mako mai zuwa inda gwamnatin tarayya ta kasa biyan bashin watanni 12 da ake zargin 'yan kasuwar man fetur na ƙasa. Dillalan da ke ƙarƙashin ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya da ke da iko da kusan kashi 70 na gidajen mai a faɗin ƙasar sun kuma musanta cewa gwamnatin tarayya da bata biya su naira biliyan 74 ba a matsayin su na ada-adar safarar man fetur. A ranar Laraba, gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya, Midstream and Downstream, ta ce ta biya naira biliyan 74 a matsayin daidaita da'awar da 'yan kasuwan man fetur suka yi na jigilar man fetur a faɗin ƙasar nan da watanni 7. Ta bayyana hakan ne a lokacin da take mayar da martani kan zargi da ƙungiyar IPMAN rashin Suleja ta yi na cewa ƙarancin albarkatun man fetur a Najeriya ya samo asali ne sakamakon rashin biyan kuɗaɗe da ake kashewa. Fashewar iskar gas ta sake afkuwa a wani dandali mai lamba Adriatic 1 da ke bakin teku na kamfanonin Conoil Producing Limited da ke yankin Brass na jihar Bayelsa. An tattaro cewa tashin bam ɗin ya ɓarke ne a ranar Laraba kuma ya kasance yana watsa manyan abubuwan da ake kira hydrocarbon a cikin muhalli. Wani ɗan yaƙin Philemon Dixon wanda yake tabbatar da faruwar lamarin ya ce rikicin ya faru ne a ranar 29 ga watan Yuni shekara ta 2022 kuma har yanzu yana ci gaba da girma kamar na baya har ila yau. Shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar kamfan kifi ta Sangana wato Noel Ikoni Komo ya ce iskar gas ɗin nan malaluwa ne ba tare da katsewa ba daga wurin kuma tana yaɗuwa cikin sauri cikin yanayin ruwa da kuma alamomin da ke kewaye. Akwai rigs guda biyu a kan yanzu ta hanyar Conoil, guda ɗaya da wani ɗaya ya faru da yammacin yau kuma ya fi na sauran muni. Irin wannan yoyon iskar gas ya afku a wannan ma'aunin mai na Adriatic 1 a kusa da OML 59 a filin O2 a watan Oktoba shekara ta 2021 kuma ya yi tasiri ga flora fauna a matsugunai da dama. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban ƙasar Sin Xi Jinping ya jagoranci bikin ziyarar farko zuwa ƙasar Sin Tun bayan barkewar cutar. An rantsar da Jolie a ranar Juma'a a matsayin shugaban Hong Kong na gaba, wanda ya buɗe wani sabon babi ga tsohuwar mulkin mallaka na Birtaniya yayin da yake cika shekaru 25 da komawa mulkin ƙasar Sin. Shugaban ƙasar Sin ne ya jagoranci bikin, wanda ya tattaki zuwa Hong Kong ranar a ziyararsa ta farko a wajen babban yaƙin ƙasar Sin tun bayan barkewar cutar. A cikin jawabinsa na farko, Lee ya yi alƙawarin magance matsalolin Hong Kong ɗaya bayan ɗaya yayin da yake tallata hoton birnin a ƙetare. Lee, tsohon babban jami'in tsaro, yana fuskantar babban aiki na maido da martabar cibiya hada-hadar kuɗi ta ƙasa da ƙasa bayan wasu takunkumin COVID-19 mafi daɗewa a duniya da kuma dokar tsaron ƙasa ta tilastawa 'yan Hong Kong da 'yan ƙasashen waje ficewa da yawa. Lee, ɗaya daga cikin manyan jami'an Hong Kong da Amurka ta sanya wa takunkumi kan raguwar 'yancin cin gashin kai da 'yanci na yaƙin sanarwa, ya ce doke da sabon ƙa'idoji a zaɓen Hong Kong sun ba da damar birnin ya fita daga hargitsi zuwa wadata. Hukumar kare muhalli ta Amurka ta yi asarar wasu daga cikin ƙarfin da take da shi na rage fitar da hayaki mai gurɓata muhalli. Hukuncin da Kotun Kolin Amurka ta yanke na wakiltar babban koma baya ga shirin Shugaba Joe Biden ya kira shi yanke shawara, amma ya ce hakan ba zai dawo cikas ga ƙoƙarinsa na shawo kan matsalar yanayi ba. West Virginia ce ta gabatar da shari'ar kan EPA a madadin wasu jihohi 18 da ke ƙarƙashin jagorancin Republican da kuma wasu manyan kamfanonin kwal na ƙasar. Sun yi nuni da cewa hukumar bata da hurumin takaita fitar da hayaki a faɗin jihohin ƙasar baki ɗaya. Waɗannan jihohi 19 sun damu da cewa za a tilasta musu sassan wutar lantarki sun daina amfani da kwal a cikin tsadar tattalin arziki. A cikin hukuncin 6-3, kotun ta goyi bayan jihohi masu ra'ayin riƙau da kamfanonin burbushin man fetur, inda ta amince da cewa EPA ba ta da hurumin zartar da irin waɗannan matakan. Babban lauyan Amurka wato Eric na Missouri, ɗaya daga cikin jihohi 19, ya kira shi babban nasara da ke mayar da baya kan ka'idojin kashe ayyukan Biden EPA. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. An zaɓi ɗan wasan Najeriya wato Moses Simon a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Afirka na shekara ta 2021 zuwa 22. Sai dai babu wani wuri ga ɗan wasan da ya fi tsada a Afirka wato Victor Osimhen, duk da ƙwallayen da ya ci wa Super Eagles da Napoli. Jerin wanda ya ƙunshi wasanni daga Satumba shekara ta 2021 har zuwa watan Yuni na wannan shekaran, kwamitin CAF masanan fasaha 'yan jarida suka yanke shawarar Simon mai shekaru 26 ya lashe kofin Coupe de France na a kakar wasan da ta wuce, kuma ya taka rawar gani a Eagles a gasar cin kofin Afirka da aka jinkirta a Kamaru a shekara ta 2021. Ya kuma yi wa Eagles tauraro inda ya zura kwallaye a raga, sannan kuma ya taimaka aka zura kwallaye biyu a lokacin da suka fara buga wasannin neman gurbin shiga gasar AFCON ta shekara ta 2023 da samun nasara a kan Saliyo da Sao Tome. Tsohon dan wasan na Levante yana karawa da Mohamed Salah da Sadio Mane, wanda ya lashe bugun ƙarshe a shekara ta 2019. Israel Adesanya ya ce ya kamata magoya bayan MMA su yi tsammanin wasan kwaikwayo mai ban sha'awa lokacin da ya fuskanci mai adari Jared Cannonier ta UFC 276 gabanin fafatawar da aka yi a ƙarshen makon nan. Adesanya ya ce Cannonier zai narke ƙarƙashin matsayin lamba a ranar fada. Ya ce tsoro ba wani abu ba ne a gare shi, yana shirin inganta kai shi baje kolin basirar shi wajen baje kolin fasahar fada. Shi mawaƙi ne kuma yana son bayyana kai akan Jared ya zo Yuli. Adesanya ya ƙara da cewa raba keji da wani abu ne na musamman, yana mai cewa abin da ba za a iya siffanta shi ba sai dai kawai a ji shi, kuma wasu 'yan gata ne kawai suka iya jin wannan kasancewar daga gare shi. Adesanya mai shekaru 32 ya kawo nishaɗi ga ajin nauyi tun lokacin da ya zama zakaran matsakaita a ajin UFC a fafatawarsa na 18 kacal, kuma zai kasance yana fatan ƙara sunan Cannonier a cikin jerin waɗanda aka kashe a yankin ƙarshen mako a Las Vegas ta T-Mobile Arena. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai